Ka tafi da mahaifiyarka can dajinmu da yake kusa da wannan ƙauyen, sannan kuma ka tabbatar kafin ku fita daga wannan gidan ka killace wannan akwatin a inda babu wanda zai iya ganin shi, domin idan dai har kai kuskure kai sakacin da wani ya ga wannan akwatin har ya buɗe shi ya ga abin da yake ciki, to ka kuka da kanka. Sannan kuma wannan sarƙar ka tabbatar ka bai mawa mahaifiyarka ita, ta saka ta a wuyarta kafin ku fita daga wannan gidan a lokacin da za ku tafi can inda na ce maka ku je. Sannan kuma a kullum za ka dinga samun dukiya mai ɗimbin yawa, amma kuma dole ne ka san yadda za ka yi ka dinga kashe kuɗaɗen nan da muke baka a kullum. Idan dai har aka samu matsala, to kai ne za ka biya farashi.
Akwai wani mutum a wani gari da ake kira Umar. Umar manomi ne mai ƙwazo sosai, amma zuciyarsa bata taɓa gamsuwa da abin da yake da shi ba. Yana ƙoƙari sosai, yana son zama attajiri. Hakan ne ya saka shi a koda yaushe yake ƙara ƙwazo da ƙoƙari a harkar tashi ta noma. Yana matuƙar shan wahala kuwa sosai da sosai. Amma ina, kullum jiya yau, babu abin da ya canja, sai zafin nema amma samu ya ƙi zuwa. Wata rana, Umar yana wani aiki a gonarsa, sai wani mutumi wanda bai san ko shi wane ne ba ya zo wajen Umar ɗin a gonarsa. Umar dai ya ga mutumin yana tunkaro shi gadan-gadan, amma bai tsaya da abin da yake yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi har mutumin ya ƙaraso kusa da Umar ɗin. Sai Umar ya fara ƙoƙarin buɗar bakinsa a domin ya nemi ƙarin bayani akan dalilin da ya sa wannan mutumin ya zo wajen shi, a domin shi dai ko da wasa bai taɓa ganin wannan mutumin ba. Sai kuma ya ji mutumin ya ce, "Umar, na san kana da burin son zama attajiri sosai ko?" Mutumin ya faɗa cikin raɗa. Abin ya ɗaure mawa Umar kai sosai da sosai. Sai Umar ɗin ya ce cike da mamaki, "Amma ta yaya aka yi ka san abin da yake a cikin raina?" Umar, cikar burinka kake da buƙata, ko kuwa kana so ne ka san yadda aka yi na san abin da yake cikin zuciyarka? Ba tare da wani tunani ba, sai Umar cikin zumuɗi ya ce, "A'a, cikar burina kawai nake so." Sai mutumin ya ce, "Za ka iya yin duk abin da na umarce ka da ka yi?" Sai Umar ya ce, "Me zai hana? Ka faɗi koma menene, ni ɗin nan zan yi maka shi, idan dai har hakan shi ne zai zama sanadiyyar cikar burina." Sai mutumin ya kuma matsawa kusa da shi Umar ɗin tare da ƙara yi masa raɗa a kunne. Maganar da mutumin nan ya yi wa Umar ɗin ta sanya shi cikin ruɗani da bugawar zuciya a lokaci guda. Take Umar ya dafe ƙirjinsa a sakamakon jin da ya zuciyar shi ta ƙara fara bugawa da sauri da sauri, sannan kuma ga magana tana ta yi masa amsa kuwa a kunne.
Dole ne ka sadaukar da wanda kake ga sosai kuma mafi kusa da kai, a domin kuwa hakan ne zai kawo maka arziki mai ɗimbin yawa.
Umar ya firgita, gumi yana ta ƙara tsatsafo mai, amma wannan mutumin bai dakata da ci gaba da yi mawa Umar ɗin ƙarin bayani ba akan yadda zai yi. Bayan mutumin ya gama yi mawa Umar ɗin bayani, sai ya miƙa mai waɗansu jajayen kaya tare da wani baƙin ƙyalle. Ba don Umar ɗin yana so ba, Umar ɗin ya ansa kayan, kawai jiya zuciyar shi tana ta azazzalarsa da ya amsa. Nan kuwa ya amsa jajayen kayan nan tare da baƙin ƙyallen nan da mutumin nan ya miƙa mai. A ranar, Umar bai iya ƙara taɓuka wani abin arziki ba a gonar tasa. Haka nan a ranar ya koma gida jikin shi duk a sanyaye. Ko da Umar ya ƙarasa shiga cikin gidan nasu, sai ya tarar da mahaifiyar tashi ta gama dafa mai ruwan zafi har ma ta kai mai bayi. Amma shi da ya shiga gidan sai ya same ta a zaune tana cin tuwo. Amma ko da mahaifiyar tashi ta gan shi, sai wani farin ciki ya yalwata a fuskarta. Sannan ta ce, "A'a, a'a, sannunka da dawowa, ɗan arziki irin albarka. Ga ruwan wankan ka can na kai maka bayi. Kai ƙoƙari ka shiga bayin nan ka je kai wanka, sannan ka zo ka ci abincinka." A haka ya ije kayan aikin gonar tashi a gefe tare da shiga bayin. Ya yi wanka ya fito. Ko da ya fito, sai mahaifiyar tashi ta ba shi abinci ya ci ya ƙoshi. Bayan ya gama cin abincin nashi, sai mahaifiyar tashi ta zaunar da shi a domin ganin da ta duk ya yi wani iri, ya sauya, ya shiga cikin halin damuwa.
Amma ko da mahaifiyar tashi ta same shi sannan ta mai maganar, bai iya gaya mata komai ba, sai dai ce mata da ya yi, "Babu komai Umma, wallahi kawai gajiya ce." A haka dai aka bar maganar, amma dai mahaifiyar tashi bata gamsu ba, a saboda ita ta san waye ɗan nata. Amma ta ɗau alwashin cewar sai ta san yadda ta yi a domin gano damuwar ɗan nata ɗaya tilo. Shi kuma Umar a can ɗakin nasa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Can sai ya samu ɗan waje a gefen gadon karan nashi sannan ya zauna tare da faɗawa duniyar tunani a cikin zuciyar tashi kamar haka. Tabbas wannan maganar ta taɓa mai zuciya sosai. Mahaifiyata ita kaɗai ce ta rage min a kaf faɗin duniyar nan, ita ce ta yi ɗawainiyar rainona tun bayan mutuwar mahaifina, kuma tana matuƙar ƙaunata fiye da kowa da komai a kaf faɗin duniyar nan. Gashi ni kuma Ina son kuɗi, sannan ina son mahaifiyata. Shin wanne ne zan zaɓa a cikin biyun nan? Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Take sauke wata doguwar ajiyar zuciya, saboda ya riga ya gama yanke hukunci a cikin zuciyarsa. Haka ya koma ya kwanta ya baccin shi cikin natsuwa. Washe gari da safe sai mahaifiyar tashi ta zo tana bubbuga mai ƙofa a kan ya tashi. Ko da ya buɗe ƙofar ya ga mahaifiyar tashi, sai zuciyarsa ta ƙara tsinkewa akan hukuncin da zuciyarsa ta riga ta gama yankewa a daren ranar. Bayan ya gama kikkintsawa ya karya, sai mahaifiyar tashi ta kira shi sannan ta ce, "Ina son ganin ka." Bayan ya shiga cikin ɗakin nata, sai ta zaunar da shi tare da cewa, "Umar." Ko da jin ta kira sunan shi kai tsaye, sai hakan ya tabbatar masa da cewar maganar nan da za ta yi mai mahimmanci ce. Amma kuma sai ya ji ta ce mishi, "Wai shin menene yake damun ka ne? A saboda tun jiya da ka dawo gonar nan da yamma na ganka a cikin wani hali, amma ka ƙi gaya min gaskiyar lamari ko? Ka sani fa ni ba ƙaramar yarinya ba ce ba, kuma sannan ni mahaifiyarka ce, ni ya kamata ka riƙe a matsayin abokiyar shawararka sannan kuma ƙawarka." Ko da jin haka sai wani sanyin daɗi ya sauka a cikin zuciyar Umar ɗin, tare da cewa a zuciyarsa, lallai kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama, an zo wajen. Take sai wata dabara ta faɗo mai a zuciyar shi, sai ya ce mata, "Wallahi Umma, wata yarinya ce dama nake so, kuma iyayenta sun ce sai sun ganki tukunna." Umar ya faɗa yana ɗan sosa ƙeya cikin jin kunya kamar da gaske. Cikin mamaki da farin ciki sai mahaifiyar tashi ta ce, "Ka ji min ja'iri, dama akan wannan ne kawai ka bi ka damu kanka, amma kuma su iyayen yarinyar 'yan ina ne, kuma wannan wani kalan abu ne da za su ce ni suke buƙatar gani? A iya sani na, tunda nake a duniya na tsawon shekaru da yawa, ban taɓa ji an ce mace ta je ta nemi aure ba, sai dai a tura namiji." Sai Umar ɗin ya ce, "Kash Umma, ni dai dan Allah." Sai ta ce, "To shi kenan, in dai hakan ne zai saka ka cikin farin ciki." Sai ya ce, "Yawwa Umma na, amma yaushe za mu tafi?" Sai mahaifiyar tashi ta ce, "Ko da yaushe." Sai ya ce, "Don Allah mu tafi yanzu." Sai mahaifiyar tashi ta ce, "Yanzu kuma? A'a gaskiya, mu bari dai sai gobe." Hakan kuwa aka yi, amma a ranar Umar ko gona bai je ba, a saboda farin cikin ganin cewar burin shi yana gab da cika. Da daddare bayan gari ya yi tsit, sai Umar ya ɗauko waɗannan jajayen kayan waɗanda wannan mutumin ya bashi tare da wannan baƙin ƙyallen a riƙe a hannunsa. Sannan ya shimfiɗa wannan baƙin ƙyallen, sai ya fara faɗin kalmomin tsafin kamar yadda wannan mutumin ya faɗa masa da ya yi. Sai ya ga wani ƙaton aljani ya bayyana a gabansa. Na fa saboda tsabagen firgicin da Umar ya shiga a sanadiyyar ganin wannan aljanin, sai da ya kusa ƙwalla ihu, amma dai sai ya dake. Sannan sai ya ce mawa wannan aljanin, "Ka faɗi min duk abin da ya kamata in yi a domin ka dinga bani dukiya mai ɗimbin yawa." Sai aljanin ya miƙa mawa Umar ɗin wani akwati tare da sarƙa, sannan ya ce, "Ka tafi da mahaifiyarka can dajinmu da yake kusa da wannan ƙauyen, sannan kuma ka tabbatar kafin ku fita daga wannan gidan ka killace wannan akwatin a inda babu wanda zai iya ganin shi, domin idan dai har kai kuskure kai sakacin da wani ya ga wannan akwatin har ya buɗe shi ya ga abin da yake ciki, to ka kuka da kanka. Sannan kuma wannan sarƙar ka tabbatar ka bai mawa mahaifiyarka ita, ta saka ta a wuyarta kafin ku fita daga wannan gidan a lokacin da za ku tafi can inda na ce maka ku je. Sannan kuma a kullum za ka dinga samun dukiya mai ɗimbin yawa, amma kuma dole ne ka san yadda za ka yi ka dinga kashe kuɗaɗen nan da muke baka a kullum. Idan dai har aka samu matsala, to kai ne za ka biya farashi." Washe gari da safe, mahaifiyar Umar ɗin tana ɗaki a kwance, sai ta fara ji ana bubbuga mata ɗaki. Ko da ta buɗe ɗakin, sai ta ido huɗu da ɗan nata. Cikin mamaki ta ce, "Wai ni kam yaron nan duk zumuɗin zuwa gidan surukan nawa ne haka ya saka ka kake ta rawar ƙafa?" Sai Umar ya ɗan sosa ƙeya, sannan ya ce, "Kin gama shiryawa ne?" Sai mahaifiyar tashi ta kai mai dukan wasa tare da cewa, "Mara kunya kawai, to ban sani ba, wuce ka bani guri." Bayan gari ya ƙara wayewa sosai da misalin ƙarfe 10 na safe, sai mahaifiyar tashi ta fito daga cikin ɗakin nata tare da kiran ɗan nata akan cewar ya fito, ta gama shiryawa. Ai kuwa da sauri ya fito, shi ma ya sha kwalliya tare da wannan sarƙar a hannunsa. Sannan ya ce ma wa mahaifiyar tashi, "Mama, ki saka wannan sarƙar, za ta ƙara miki kyau sosai wallahi." Babu musu mahaifiyar tashi ta ansa sarƙar nan sannan ta saka. Ko da ta saka, sai suka fita daga gidan nan suka fara tafiya. Bayan sun yi tafiya mai tsawo, Ko da mahaifiyar tashi ta ga sun fara nausawa a cikin daji, sai ta ce, "A'a, ɗan nan ni kuwa wai gidan sirikan nan nawa a kafin da gama faɗin maganar da za ta yi, sai ya ga ta ɓace. Ko da ganin haka sai Umar ya juya ya fara gudu, yana gudu, yana gudu iya ƙarfin shi, bai tsaya a ko ina ba sai a gida. Yana zuwa gida sai ya shiga cikin ɗakin nasa, sannan ya maida ƙofa ya kulle tare da fara lalubar inda ya ɓoye wannan akwatin. Sai ya ga mahaifiyar tasa a kwance a cikin wannan akwatin, idanuwanta a rufe kamar tana bacci. Yana kiran sunanta sai ya ga ta fara yi mai aman kuɗi. To masu kallon mu da sauraron mu, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Na gode.